نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 19 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 5, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabin nikahi ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sannan muna cikin babi dai na 13 ko babu ma ja a fi tazawijil abakari, babin da ya zo yake kwadaitar da mu akan ma'aure ainihin wato 'yan mata budurwai ake nufi. To shine nace akwai wata nukuda da malamin yake gaya mana da ya kamata mu dan karanta ta, sannan sai mu dora karatun. Shine inda yake cewa wa qad aqada al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, haqiqa babban malami Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kulla wani babi fi kitabihi nafi'i, a littafinsa mai amfani mai suna Zadul Ma'adi fi Hadayi Khairul Ibadi. Manya manya ne, akalla akwai 05, akwai mai 04, kai har 01 ma sun mai da shi 02. An gane, kaga 02 amma guda huɗu ne, kowane ɗaya yana ɗaukar biyu, kowane ɗaya yana ɗaukar biyu. Yana da kyan gaske domin dukkan tarihin Annabi da rayuwar Annabi gaba ɗaya tattare a ciki. Kuma ka san ba littafi ko ɗaya a gabansa da kai littafin, an gane. Kuma bayan an sako shi ne daga kurkuku lokacin da malaminsa ya rasu, Shehul Islam Ibn Taymiyya, aka kama sa haka kawai fa saboda yada addinin Allah. Sani tun talatala ake ƙoƙarin hana, an gane, malamai su yada sunna, ba tun yanzu ba ne, an gane, saboda kokarinsa da ya karɓi da'a da ya kai shirka, an gane, da ya karɓanna, saboda aka suka haɗa kai mabannata din suka sa aka daure shi har da shi da malamin nasa. Shine bayan malamin nasa ya rasu an sakar, to akan hanya yayin wannan littafin. Sai yasa malam yake cewa akwai kurakurai da yawa a ciki, kamar yadda malamai suka faɗa. Babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya so ya gyara waɗannan kurakuran, an gane. Eh, dan wannan dan kurakuran da ake samu ne ya ce rawahu wani wani ne ya rawaito, alhali ba shi ya rawaito ba. Mallam ai kaga dole ya ma uzuri. Irin wannan gyare-gyaren malamai suna yi, an gane ko, ya ce wani ne ya rawaito kuma ba shi ba ne, ka tunda da kai za a iya samu, kuma ka samu mafi yawa abin da ya faɗa ɗin daidai ne, an kiyaye kyau ko. To irin waɗancan kurakuran babban malami Shehul Islami shi ma, an gane, Muhammad Nasiruddin Albani ya yi ƙoƙari ya yi Aljiyadu at-Ta'liqatul Jiyad, amma ya ce ya ɓata littafin. A hijira da zai mala littafin ya faɗi, in bidiya suka ɗauke shi, an gane, ba su damar da kayansa ba, bai samu damar ya ƙara yi ba. Dan daga sanda zai hijira daga ainihin Madina ne ko daga Sham ne zuwa Oman, ka san Oman ya rasu, to da ai kaga zai tafi littafansa gaba ɗaya. To a nan hanya littattafan shi al-Ta'liqatul Jiyadi, an gane ko, mai kyau ne da Allah ya sa ya bayyana, malam shi ma sufalai ne. Yace to a nan ya bata, ya fafada tun kafin ya rasu ma, ya ce wallahi littafin nan ne mai shi na rasa, amma da zai kin gaske. Shine ya samu at-Ta'liqatul Jiyad alame ala Zadil Ma'ad. An kiyaye da kyau ko. Malam yake cewa ya kulla wani fasali mufidan mai amfani jiddan ƙwarai da gaske kuwa. A hababta ya radahu, ni ma na so in kawo shi, li ahamiyatihi, kun ji ba, saboda muhimmancinsa, wa nafasatihi, da kyansa. Dan yaga irin wannan nukudar baya mata tsakure, gaba ɗaya ke ɗauko maganar malamin ya kawo ma, saboda ba mamaki kai Allah bai kaddara hannunka ya kai can ba, to shi tunda ya kai yanzu a littafin nan sai ka karu. Yace qala rahimahullah, babban malami Allah ya ji kansa, ya ce fasalun fasali fi hukumin nabi, cikin hukuncin Annabi, fi hidimatil mar'ati li zawjiha, ga mace ta yi wa mijinta hidima. Ko wani annabi, wani irin hukunci Annabi na ainihin mace a gidan mijinta ta yi hidima, an gane, ga mai gidanta. Yace qala Ibn Habibin, kaga ɗauko maganganun malamai, ya ce Ibn Habibin ya faɗa fil Wadiha, babban malami ne a Malikiya, dan wannan littafi Al-Wadihatu kaga cikin manyan manyan littattafai na Malikiya wanda mafi yawa Malika ba su san shi ba. Yace hakaman nabiyu, Annabi yayi hukunci baina Ali bin Abi Talibin, tsakanin Ali dan Abi Talibin, wa baina zawjatihi Fadimata, Da tsakanin matarsa Fadima, hinashtaka ya ilaihi alkhidmata, lokacin da suka kai makaran ya ba su wata, an gane, wani bawa da zai rinka musu hidima. Kaga ya kai kuka akan cewa ta tana hidima. Fa hakama, sai annabi ya hukunci ala Fadimata, akan nana Fadima, bil khidmatil badinati. Jama'a, ku rinka fahimta, duk wata hidima ta koye shine ta cikin gida, sai ya hukunci ta rinka yi. An gane ina ma'ana hidimatul baɗina? Sai ce hidimatul baiti, hidima ta cikin gida. Wa hakama, annabi ya hukunci ala aliyin, ga Sayyidina Ali, bil hidimati zahirati, da hidima ta bayyane. Ai kuna ganewa, duk wata hidima ta bayyane, kaga ta waje kenan. Da Allah an gane, ta waje kenan, ya ce ita zai ringa yi. Qala Ibn Habibin, na ce babban malami ne a Malikiya. Ibn Habibin ya ce wal hidmatul batina, abin da ake nufi da hidima ta ɓoye, ala ajanu, ita ce da tuka tuwo, an gane, ita ce da ainihin wato ƙulla ƙullun ko ƙullun gurasa, al'ajani kenan, dama ƙullun gurasa, an kiyaye, da yin gurasa mace ce, wa ɗabahu, da girki, wal farashu, da shimfiɗa, gyara shimfiɗa, an gane, wa kansul baiti, da share gida, wastisqa'il ma'i, ta je ta ɗebo ruwa ma, har ta fita ta ɗebo ruwa ta cika gidan da ruwa, malam, ina fata an gane ko, da shayar da mai gida ruwan. In yana da wata gona, ita ce a haƙura ta rinka shayar da gonar idan a kusa take. Kai wa amalul baitu kullu, ya ce duk wani aiki na gida, malam, mace ce da yi. Jama'a, dan Allah kuna jin karatun nan? Tun tala tala an yi, tun tala tala karatun nan sama da shekara 1000, malam, duk suka yi wannan rubuce rubuce. Yace wa fi sahihaini, domin ya zo a cikin sahihaini, Buhari da Musulmi kenan, ya ce anna Fadima, tana na Fadima, a tatin nabi, ta je wajen annabi, ta shaku ilaihi, tana kai ma kukan ma talaka, abin da take haɗuwa da shi, an gane, fi yadaiha, a hannayenta, minar raha, na nika, duk hannunta ya farfashe, malam, duk yayi kanta, yar fiyayyen halitta, malam, amma hannunta yayi kanta, duk ya farfashe, sai ta kai wa annabi kuka. Wata sa'aluhu khadiman, tana roƙon ya bata baiwa za ta ɗauke mata irin wannan walalan a cikin gida. Falam tajiduhu, bata samu annabi ba. Fa zakarta zalika li Aishata, sai ta ambaci haka ga sayyida Aisha. Falamma jaa Rasulullah, lokacin da annabi ya zo, akhbaratu, tace yana na Aisha, kinji kinji kinji, kuma na samu labari yanzu an samu ganima, an gane, an samu bayi. A wata ruwaya haka tace, sai yasa na zo dan in tambayi annabi, amma na ga miki, dan Allah ga annabi in ya zo. Qala Ali, Sayyidina Ali ya ce da sayyida Aisha kuwa, da sayyidina Rasulullahi ya zo, sayyida Aisha ta bashi labari. Faja'ana, sai annabi ya zo mana. Daman ga gidan annabi, ga gidan na Fadima. Kana fitowa daga Babul Baqi, wannan dan filin nan ne gidan Sayyidina Ali. Duk mutumin da ya je Madina, kana fitowa Babul Baqi za ga akwai dan fili ana sallah a wajen, nan ne ɗakin sayyidina wa, an gane, gidan Sayyidina Ali. Kaga ga gidan annabi, to kuma ga ɗakin na Fadima nan a jikin nan, ga gidansa, ga gidan Sayyidina Ali. Yana fitowa ga gidan, yasa zaka ji an ce ko da yaushe yana shiga, ko da yaushe yana zuwa, an gane, in zai fita da ita yake ainihin wato yin sallama, in ya dawo da ita yake sallama, saboda ƙaunar da yake wa na Fadima. Sai ya zo mana, wa kada akhadna mazaji ana, kaga a lokacin har mun kwanta, kaga ko kulle gidaje ba iya da mu ma da mana yara ba kulle gidaje mana, amma yanzu sakatuna ake sawa, sakata tara ta je ta sa aka so mata wata mace. Sai ta ce wallahi sakata tara da sa a gidana saboda tashin hankalin wannan rayuwar. A Kano fa, a Kano ta ce wallahi sakata tara ta sa a gidanta. Kaga da ba su da sakatu wallahi. Mu ma muna yara ba ruwanmu da rufe gida, Allah babu. Yace sannan mun kwanta, fa zahabna naqumu, in ba ka ba kaga ya sai kwankwasa ƙofa ko ce kawai sai ya shigo, muka yi ƙoƙarin tashi. Fa kala, sai ya ce makana kuma kar wanda ya tashi, ku zauna ku kwanta inda kuke. Fa ja'a, sai ya zo, faqa da bainana, sai ya zauna a tsakiyar mu, nan ga Sayyidina Ali, nan ga ainihin na Fadima, sai ya tsaya bainana, tsakanin mu. In ji Sayyidina Ali ya ce hatta wajadtu badda qadamaihi ala badani, har sai da na ji sanyin diga digin annabi a cikina ko a kirjina, a wata ruwayar a cikina, tunda da ya miƙe kafarsa haka annabi ka kafarsa ya ta dungurume, an gane, cikin Sayyidina Aliyu da Allah ana, tunda a tsakiya ya zauna, an gane, nan ga na faɗi maka da na gama, nan ga Sayyidina Ali, annabi ya miƙe kafafuwansa ya zauna a tsakiyar su. Yace har sai da ji sanyin diga digin sayyidina Rasulullahi a kirjina. Faqala, sai annabi ya ce ala adullukuma, kuna son nusatar da ku, ala ma huwa khairul lakuma, akan abin da ya fi alheri gare ku, mimma sa'altuma, daga abin da kuka tambaye ni.
An gano karatun, ashe sai da na Ali ne ya ce ta je ta tambaya, ba ita bace ma ta yi tunani. Sai yasa an ba haka ba ai sai ya ce kina son nusatar da ke, ina fata an gane. Ai sai ya ce ala adullukuma, haka malaman tafsiri suka ce na hadisi, shi ya nusatar da ita, na ga an samu bayi, je ki tambaya annabi ba kyauta baiwa mana. Yasa annabi ya ce kuna son nusatar da ku, ku biyun kenan, akan abin da a yafi abin da kuka tambaye ni alheri, ya fi shi alheri. Gashi idza akhadtuma madaji'akuma, yayin da za ku kwanta, fasabbiha Allah, ku yi tasbihi 33, 33, wa hamada, ku yi tahmidi, ku ce alhamdulillah, 33, 33, wa kabbira, ku yi takbiri, Allahu akbar, 34, 34, fa huwa khairul lakuma, ya fa alkhairi gare ku, min khadimin, fiye da bawa, fiye da baiwar da kuka nema in ba ku. Dan kalmar khadim yana ɗaukar bawa, yana ɗaukar baiwa, nan baiwa ake nufi. Ya fi kaga yake ba su baiwar, sai ya lakanta masa abin da ya fa alkhairi. In ji Imamun Nawawi ya ce duk mutumin da duk matar da take karanta waɗannan da ita da mijinta in za su kwanta bacci su yi me? Subhanallahi 33 da ke da mai gidanki, alhamdulillahi 33 da ke da mai gidanki, Allahu akbar 34. An gane, duk talauci Allah zai yaye muku, duk kakana kan rayuwa Allah zai yaye muku. Ke kuma wala halin gidan kin daina ji. Haka aka yi Imamun Nawawi ya faɗa, ya ce wannan an jarraba, an gane, ba sai kun je kullum kin siyo Indosin, kullum sai kin siyo pain relief, sai kin samu yar wata ƙwaya ta sha, ba ka suke ba yanzu, duk dare sun sha ƙwaya, wai saboda ya ga da suka tun annabi ya gaya mana abin da zai miki maganin wannan ƙwayar. An gane, Imamun Nawawi ya ce wallahi an jarraba, duk matar da take wannan za ta kwanta da ita ne mai gidanta, shi dai mai gidan ba zai rashe ba. Ana ganewa, lalle za a samu abin da za a dan kawo a ci. Ita kuma duk gajiyan nan da wahalhalun nan na gida, malam, ba ta rinka jinta ba kwata kwata, ga maganinta. Ka gani, hisa annabi ya lakanta musu, ba ya ce ya fi bai bai rabba, ya lakanta musu abin da ya fi bawan nan da za a bata, ba taimaka mata dan yanzu tana kwance wani jikon, ko kuma su dafa su biyu su rinka yi, a ga ba ta rinka gajiya sosai ba, ko an bata maganin gajiya. Ya kuma gidanta, ga maganin gajiya kenan. An gane, ya ke mata aure, ga maganin gajiya, ki lazamci me? An gane, subhanallahi 33 zaki kwanta, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, haka ake yi. Qala Aliyun, sai da Ali ya ce fa ma taraktuha ba'd, kaji ba ce wallahi tun daga sanda annabi ya koya mana ban taɓa barin ta ba, duk dare sai na yi. Da kuma nan sharrin shaidan din yake, dan annabi ya ce kalilan ne masu yi, sai daren ya zo malam, sai shaidan ya zo ya hana kai. Sai aka ce da shi wala lailata Siffin, har daren Siffin ma ya da kai. Dare ne da aka yi rigima tsakanin Sayyidina Ali nan da Sayyidina Muawiya, dare ne na tashin hankali mala. An gane, daren da aka fafata yaƙi tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya. Sayyidina Aliyu bai taɓa yaƙin da ya ji bala'insa ba, ya takeici irinsa, yaƙi ne da yan uwanka mu'minai, rigima ce ta ɓarke tsakaninka da yan uwanka mu'minai. An gane ko, ai tashin hankalin nan zai iya mantar da shi bai wannan zikirin bai ce wallahi hashi har wannan daren sai da na yi, duk wannan tashin hankalin bai hana ni in yi wannan zikirin ba. Kuna gane karatun? Qala wala lailata Siffin, ya ce wallahi wala daren Siffini sai da ne wannan zikirin.
Amma kwanta ne a dare.
To ka gani kenan.
Amma ma kwanta.
Ka gani, ka gani. To amma abin da yake nufi shi tashin hankalin daren, tashin hankalin yaƙin da shi, ai za ka yi mantawa yaushe ka samu damar ka zauna ka yi din, ka yi zikirin. Ai abin da suke tambaye kenan su. Yace amma wallahi sai da na yi shi. An gane ko, sai da ne wannan zikirin. Ka gana son nuna ma kada ka yadda ka bashi in kana son, tun da annabi ya lakanta musu ba su taɓa bari ba, shi kullum yana ci gaba da yi. To na gaya muku kuma an gaya maka ga wani sirrin da malamai su suka gano, wataƙila kuma da wasu sirrukan ma masu yawa. In mutum yana yi malam, wahalhalun cikin gidan Allah zai ije ma, kai ma ɗawainiyar gidan na samun abin da za zo a ci duk Allah zai ije ma. An gane, in Allah da Allah ba zai kunyata ka ba, za a samu abin da za a rinka samu. Malam yana koro mana fa dalili na wajabcin ya mace ta rinka hidima a gidan mijinta ne ba. An gane, annabi ya hana su, bai ba su ba. Bari mu je wasaha an Asma'a, dan duk wani bayani da zai malamin nan yayi bayani, Allah duk wani bayani da zan kara. Yace ya inganta hadisi ingantacce, shi ma yana nan a Bukhari, daga Asma'u yasir na Abubakar, annaha qalat, ita ma ga abin da tace: kuntu akhdimu Zubaira, tace na kasance ina wa mai gidana Zubairu hidima, hidimatan labaiti kulli, tace duk wata hidima ta cikin gida ne nake yi. Asma'u fa ita ma fa an mata bishara da aljanna, kamar yadda na faɗa ma ka san yan aljanna ce, dan annabi ya ce tsoka ce daga jikina. Asma'u kuwa zatin na ne, ita ma tun a gidan duniya an mata me? An gane, an mata bishara da aljanna. Mijinta kuma yana da tsanani, An gane, ba yi da haƙuri sosai. Amma sayyidina Abubakar sai da ya ce ki je ki ci gaba da zama da mijinki, ki yi haƙuri, mutumin kirki ne, dan aljanna ne. Dan ta kawo ƙararsa. An gane, ya ce je ki, na karanta hadisin ingantacce ne, ce je ki ki ci gaba, ina da zafi ne. Sai da na Zubairu ya ce amma mutumin kirki ne, na aura miki. Haka dai ci gaba da zama da shi. Amma kaji ta ce kullum, ta ce hidimatul baitu kullum, kowace irin hidima da ka sani ta cikin gida ina yi. Wa kana lahu farasun, ta ƙara ma ta ce kai yana da wani doki, wa kuntu asusuhu, ni nake kula da dokin. Kalmar asus, an gane, zuwa ka ɗebo maciyawa ka zo ka bashi, ka ɗebo ruwa ka bashi, shine a siyasa, kulawa. Daga na karɓo siyasa ma, an gane, daga na ka samu siyasa, kulawa ake nufi malam, an gane, da yanayi na shugabanci. Kai ta ce wa kuntu a atashu lahu wa aqumu alaihi, ni nake kulawa da wannan, nake damuwa da wannan dokin, kai ni na tsaya da duk wani ainihin kiwata wannan dokin. A ba harkar maza bace ma misali, amma a gida yake dokin. Kai barka jima, wasa'a barka jima, ya inganta anaha duk dai daga sai da Asma'u annaha kanat ta'luhu faraso, ita take zuwa ta ɗebo ciyawa ko ka ce ingiricin da za ta ba wa dokin ainihin sayar na, ta ce ni nake zuwa in yota. Wata saƙil ma'a, ita take shayar da shi ruwa. Da wannan ba yake ne na maza ba, ko kaga mata suna yi yanzu kana doki, mu ba ga mata suna yi ba ko sai ya sa wani mutum mai hadimi yana dai ko shi da kansa ko ba ku ga masu doki ko. Ta ce dinni nake yi. Wata harufin dalwa, ta ce gugan da zan je in ɗebo ruwan ma ni nake ɗinke shi idan ya tsage. Wata ajinu, kuma ni nake ainihin wato kwaɓa kullun gurasa, in yi gurasa, don kalmar ta'ajinu yin gurasa, to ni nake yi mana gurasa. Ka san su mafi yawa ce gurasa, kamar ka ce to ya shafi tukin to, an gane, dafa abinci. Watan kulun nawa, ta ce ni nake tafiya in je in ciro kwallayen dabino ala ra'asi, a kaina nake zuwa lodo abuhu min aradin lahu, a wata gonar, an gane, sayyidina Zubairu, ala fulusai farasain farasahin, dan Allah kaji, fulusai farasahin, farsahi uku, farsahi ɗaya yana yin mil 9, shine farsahi ɗaya, to sulusai farsahin ita tafiyar ainihin wato akalla mil 6 kenan, sulusi biyu ta ce na farsahi. A farsahi ɗaya yana ɗaukar mil 9, to ka cire uku, kaga sulusai yana tafiyar kilo akalla mita, akalla kilomita nawa, an gane, 6, don sun ce mil ma ya fi kilo, to kica ta yi mil 6 take tafiya a Madina ta je ta ɗauko ciyawa misali, an gane, abincin wannan dokin. Sai na Zubair ya tafi kasuwa, sai na Zubair ya tafi makaranta, an gane, sai ya dawo ya yi wannan abin, ta ce ni nake zuwa in yi. Duk ba hidima ba ce? Da Allah matan ba za su yi wannan hidimar? Suna yin irin wannan hidimar yanzu? To kaji bayan ya kawo hadisan sai ya ce to fa hata lafal fuqaha, sai malamai suka yi saɓani fi zalika akan haka wannan abubuwa. Fa wajaba da'ifatun min as-salaf wal khalafi, wasu daga cikin magabata da wanda suka biyo bayan su suka wajabta hidimata halahu, suka ce wajibi ne mace ta yi mai gidanta hidima fi masalihil baiti, a duk wata maslaha ta cikin gida, in dai abin yana da alaka da gida. Wa qala Abu Thawrin, Abu Thawrin ɗaya daga cikin manyan manyan malamai ne magabatan mu, yace alaiha wajibi ne akan ta an takhaduma zawjaha, ta yi mai gidanta hidima fi kulli shay'in, kawai mala fi kulli shay'in ba, hatta in yaje tsugunnu ita ta je ta kwarar ruwan kashin ta fulo din. An ce akwai wanda suke haka yanzu, wallahi akwai ne ban labari, ya ce ai akwai wata ma kana ji in yaje ainihin tsugunnu fuloshin ma ba zai ba, matarsa sai za ta je ta yi fi kulli shay'in, bai shiga ba da ka zo kana korafi idan Allah wala ali fi kulli shay'in ba cikin gida ba ne, fi kulli shay'in dan Allah ba cikin gida ba ne, amma zo yana korafi yana cewa wallahi malam in yi tsugunno ma matarsa ce take zuwa ta fuloshin. Kai Allah ya sauka dace. Wa mana ta'ifato, sai wasu malamai suka ce a su kuma suka hana wujuba hidimatihi alaiha, cewa ainihin ai ba wajibi ne taimar hidima ba. Wa min man zahaba ila zalika, daga cikin wanda suka tafi akan ba wajibi ba ne, Malikun, kaji akwai Imam Malik, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wa ahlul zahiri da yan zahiriya ma. Qalu, ga abin da suka ce su hujjar su, lianna qadan nikahi, wai kullu aure, inna maqtabal istimta'a, kawai a inda an kulla aure abin da yake hukuntawa a ji daɗin rayuwa, kawai ka ji daɗin ta.
Lalle istikhdama ba wai taima hidima ba. Kaji shine fa dalilin da za su ke ta ɗauka wannan fatawar. Wa bazalil manafi'i, kawai an gane kurun ba da amfani ne, ba wai kawai ka ringa ainihin wato hidimtar da ita ba ne. Qalu, sai suka ce wal ahadisul mazkura, kaji tawilin da suka yi, suka ce duk hadisan da ake ta faɗa ne yin hidima ga ya mace da ta mai gidanta, inna ma tadullu ala tadawwi, suna nuna tadawwi ne kawai, ganin dama ne, balantiri ne. Wa makarimul akhlaqi, tana nuna kyawawan halaye ne. Fa aina alwujubu minha, ina inda aka wajabta mata? Wa hatajja man aujaba al-khidma, ya ce wanda kuma suka ce dole ne, dole ne sai ta yi, sai wajibi ne, sai suka ce bi anna hadha huwa al-ma'ruf inda man khadabahum Allah bi kalamihi. Sai suka ce ai abin da yasa ya zama wajibi shine sananne, shine a al'adance ga wanda Allah ya tattauna da su a wannan lokacin, sahabbai kenan. A zamanin sahabbai da Allah ya magana da su, ya saukar da Alkur'ani bisa yaransu, kuma aka yi magana kai tsaye da su ake. Kuna gane karatun ko? To ai haka yake sananne a wajensu a wannan lokacin. Menene sananne a wajensu? Wa amma tarfihul mar'a, amma kaga tarfihul mar'a, a ce mace sai ta kwalkwale gyaran gida, wa hidimatin zauji, da yi wa mai gida hidima, wa kansihi, da yi mashara, wa dahanihi, da yin niƙa, wa ajanihi, da dafa abinci, wa gasilihi, da yi man wanki, wa farashihi, wa qiyamihi bi hidimatil baiti, da yi mar hidima. Sai suka ce faminal munkari, an gane wannan ai ina daga cikin abin da yake ba za a yi inkarinsa ba, ai ba za a yi inkarinsa ba malam, domin wallahu ta'ala ya kulu, domin ga abin da Allah yake faɗi, wala hunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf, haka Allah yake. Kuma shi suka fahimta wannan mutanen zamanin, cewa ne irin abin da aka wajabta wa ainihin wato maza na al'adance, a al'adance a wannan lokacin, to irin wannan hidimar an wajabta wa mata, su ma wajibi ne. Kuma wa ƙara Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ya ce maza su ne qawwamuna, masu kula da mata. Wa idza lam takhdimuhu al-mar'a, suka ce idan mace bata yi mai hidima ba, bal yakunu huwa al-hadimu laha, kai wai shi zai mata ma hidimar. An gane, fahiyal qawwama alayhi, ita zama ita ce qawwama kuma ko ta zama ita ce mai kula da gidan kenan, ko ba haka ba ne? Ita ce mai siyasa kenan, ko ita ce mai kula da gidan, ita ce ta ce yi bari, ko ba shine zai ce yi ba bari. Alhali kuma Allah ya ce na maza su ne qawwamuna, ma ma'ana qawwamuna, masu sa su yi, masu cewa ku bari, ku yi kaza, ku bar kaza, masu shugabantar su. Yayin da aka ce namiji ne zai rinka hidima a cikin gida, macen ta zama me? Ta zama ita ce qawwama, shugaba kenan. Wa aidan, har yau sai suka ce fa innal mahara, sadaki da mutum ya bayar, fi muqabalatil bud'i, ai yana muqabalantar wannan jima'in da yake da matarsa. Da zarar ya ba da sadaki, to shikenan kamar ya ba da kuɗin fansar da zai rinka jima'i da ita ne. Wa kullum min az-zawjaini, kuma kowane ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu, ya qadi wa qarahu min sahibi, ai kowa yana biya bukatarsa. Su wancan ba sun kafa hujja ba, sun ce wai jin daɗi kawai aka ce kai da matarka, ba inda aka ce ta yi ma hidima. Shine nan suke ba da hujja su waɗannan 'yan ƙungiya ta biyan, suka ce a'a, to wancan jin daɗin dan Allah ita kaɗai take yi, ko kai kaɗai kake jin daɗin? Sa nake tarayya kuka yi jin daɗin, ko ba haka ba ne? Da a ce kai kaɗai kake jin daɗin, ita ba ta jin daɗi, sai a ce eh, dole ne a biya ta, ko ba haka ba ne? Ko daga sanda ka ba da kuɗin sadaki sannan ne fa yake halatta ka ji daɗi da ita, haka ne ko? To da Allah jin daɗin nan a yadda ma aka yi lissafi ta fi ka jin daɗi. An gane, haka malaman hikima suka faɗa ko? An gane ko? Suka ce ai yadda mace take jin daɗin jima'i ta linka na namiji, a to me yasa kai ba ta baka wani abu ba? Suka ce ai wannan ba daidai ba ne. Fa inna ma wajaba Allah, suka ce ai Allah ya wajabta mar na faɗata ha, ciyar da ita, wa kiswata ha, da tufasantar da ita, wa maskana ha, da me kuma, da ba ta matsugunni. Ka san abin da sai Allah ya wajabta mar wannan? Fi muqabalati istimta'ihi biha wa hidmataha, shine maimakon, an gane, wancan jin daɗin da yake da ita, shine kuma ita ma hidimar da take a cikin gida. Hidimar da take a gida, ina abin da aka saka mata na wannan hidimar da take a gida? Ciyar da ita, tufasantar da ita, ba ta matsugunni. Na fata an gane wannan shine. In kuma jin daɗin ne ma tarayya su kai wa ma jarat bihi adatul azawaji, da abin da al'adan maza dai duk ta gudana.
Wacce wannan kowa da ya sani ya san al'adar namiji ne, shine irin wannan hidimar. Al'adar namiji ne, shi zai ba da gida, shi zai kawo abinci, ko ba haka ba ne ko? Eh, shi zai ba da. An taba ganin mace tana irin wannan? Sai yanzu da aka samu da Allah ya tsare mu. Wa qawluhum, faɗin su da suka ce inna hidimata Fadima, wai hidimar da Nana Fadima ta yi wa Asma'a da Asma'u, kanat tabarru'an wa ihsanan, sun ce wai ai wai tabarru'i ne, wai balantiri ne take yi, kyautatawa ne kawai, wai duk suna yin haka ne don su kyautata mazajen su, amma ba wajabta musu akai ba. Sai malaman suka ce rudduhu, an gane wannan batu nasu malam an ba da raddi a kansa, anna Fadimata, Nana Fadima fa kanat da kanta fa tashtaki, ta je ta kai kuka, ma talaka abin da take haɗuwa da shi min al-khidma, in tana yi ne dan makarimul ahlaki ba za ta kai kuka ba, in dai dan kyawawan halaye ne, in dai dan balantiri ne, wallahi ba ta kai kuka ba, a rage mata. Ko za ta kai dan Allah? Suka ce ba za ta kai ba, tana yi dan balantari kuma ta kai kuka ta gaji. Ya ce kuma da ta je ta kai karar, falam ya kulli aliyin, annabi ba inda ya faɗa wa Sayyidina Ali ya ce kai la hidimata alaiha, gaskiya babu wani ba wannan hidimar da take a gida fa ba wajibi ba ne. Annabi ai sai ya faɗa ana, amma me yasa annabi ya shiru? Wa inda ma hiya alaika, ya ce a hidimar nan akan ka take. Dan Allah annabi ya faɗa? Ya ce a gashi hannun yata ma duk ya farfashe, ai kai ne haƙura ka ringa wannan niƙau din, ka rinka zuwa ka ɗebo ruwa, ka rinka zabo ruwa daga rijiya. A ya ka je ka dawo daga kasuwancin ka zo ka ja mata ruwa a rijiya ka cika mata gurare. Ai da sai annabi ya ce wajibi ne a kanka. Wa huwa, shi kuma annabi la yuhabi fil hukmi ahadan, baya goyon bayan wani mutum akan hukunci. Annabi baya yi, ba mai san rai ba ne. Ai tun a nan zai faɗa yayin da ta kawo karar, ya Rasulullah, ga abin da nake fama da shi, hannu na ya barbaye ni kan nan, kaza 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 kaza, a taimaka min da hadimi. Annabi ya ce a'a, bari in lakanta muku abin da ya fi hadimi, Allah zai sauke muku. Tun a nan zai ce ba nata ba ne, kar ka ƙara bata. Da Allah haka ne? Ya ce walan ma ra'a Asma'a, annabi ya ga Asma'u fa da kansa, ya ga Asma'u wala alafa ala ra'siha, ta je tayo ciyawa na dokin Sayyidina Zubairu akanta, wa Zubairu ma abu sanan suna tare da Sayyidina Zubairu din. Amma lam yaqul lahu, bai ce da Sayyidina Zubairu ba, la hidimata alaiha, kai ya zaka sa ta irin wannan aikin, ba wannan hidimar, wannan hidimar ba wajibar ta bace, kai ne a ku da karin gai. Wa annaha zulmun laha, me yasa annabi bai ce wannan zalunci ne gare ta ba? Malam duk Ibn Qayyim yake ta kawo mana hujjoji da wancan kuma yan ƙungiyar tabiba ya ga ka sama mutanen guda, bal aqarrahu ala istikhdamiha, sai annabi ya tabbatar da shi akan ci ta ci gaba, ba inda ya ce kake kara. Ina fata an gane, ba inda ya ce kake kara. Wa aqarra ashabahu sa'ira, ya tabbatar da shauran sahabbansa ma gaba ɗaya ala istikhdami azwajihim, kowa ya je ya sa matarsa ta rinka hidima a gidanta, ita za ta rinka wannan girkin, ba wanda ba wacce aka ɗauke wa zamanin annabi. Ma ilmihi, tare kuma da sanin annabi fa, bi anna minhunna al-karahiya karihata war radiya, lalle a cikin su akwai wacce ba ta so, a kuma cikin su akwai wacce take so. Duk duniya an sani a ɗabi'ance yanzu in ka tambayi wata mata duk wai sun ce ma wallahi na aikace aikace ba sa so, amma duk da ba sa so wajibi ne, ibada ne, sai sun yi. Annabi ya san da haka yi. Akwai kuma ciki tana so din, annabi duk ya san da haka. Haza amrun, ya ce wannan umarni ne la raiba fihi mala, babu kokonto a ciki. Wala yasukhu tafariqu, kuma babu inda ya inganta a ce ayi bambance baina sharifatin wadani'a, a ce ai in mai daraja ce, kamar da duk sun kawo cikin fiqh, littattafan fiqh, wai in mai daraja ce ita ba za sai a samu mata bawa. Wala dani'a, idan ba ta daraja, idan ba ta da daraja ita ta gaba da wanke-wanken nan da share-sharen nan. Yace babu inda annabi ya bambance a wannan lokaci. Inda da inda za a bambance sai a ce na Fadima ba za ta yi wannan aikin ba, don duk duniya ba wanda bai ta ɗaukaka a wannan lokacin. Ina fata an gane. Amma da sai ce a ko da yayan ku talakawa su ringa wannan aikace aikacen, amma duk irin mai daraja, duk inda take mai daraja da kamar dai yanzu an baka misali ƙwaya biyu, ga na Fadima ga Asma'u, a duk duniya ba wanda ya fi annabi, daga shi sai na Abubakar. A gane, Asma'u sai na Abubakar, amma ita ma an ɗauke mata, sai yake kawo matan nan guda biyu kawai su ne hujja malam. An gane da kyau ko? Ya ce wa faƙira wa ganiya, ba bambanci tsakanin yar talaka da mai kuɗi. A ce ai in talaka ce ita za ta rinka hidima a gidan mai gida, idan mai kuɗi ce ba za ta yi ba, babu wannan bambancin. Ya ce kai fa haza dai a sharafu nisa'il alamina, ya ce ga dai wacce tafi kowace A cikin mata ɗaukaka a cikin matan duk duniya, al'alami ne aka yi maka magana. Kanat takhdumu zawjaha, ta ne mai gidanta hidima. Waja'atu, gashi ta zo sayyidina Rasulullahi ma tashku ilaihi da khidma, tana kawo kukan, tana fama da ɗawainiyar gida tunda hannunta ya farfashe, amma falam yushkiha, annabi bai karɓi shakawarta ba, bai karɓi wannan kuka da ta kawo ba, dan da sai ya yaye mata. Wa qad samman nabiyyu fil hadisi as-sahiha, kai a wani hadisi gangariya ma annabi ya ambaci almar'ata mace aniyatan, haka ya ce, ya ce baiwa ce a gidan miji ma. Ko kun ce ana talakantawa mata, ni ba bawa bace, aure ba bauta ba ne. Annabi ne ya faɗa da bakinsa, ya ce ku mata a gidan mazajen ku, an gane, bayi ne, masu hidima ne. Aniyatan. Faƙala, ga abin da annabi ya ce: ittaqullaha, ya ku maza, ku ji tsoron Allah, fin nisa'in, ga mata, fa innahunna awanin indakum. Hadisi ne gangariya. Mata a wajen ku kamar bayi ne, haka shi ne ma'ana awanin, jam'i ne na aniya. Ma ma'ana aniya? Gashi nan ya ce wala ani, abin da ake nufi da ani al'asiru, ribataccen bawa wanda aka je aka ribato. Wa martabatul asiri, ita kuma darajar wanda aka ribato shi a fagen yaƙi, hidimatu man huwa tahta yadihi, an gane, yayi hidima ga wanda yake ƙarƙashin sa, ko ba ka bauta take ba? Haka annabi fa ya siffata mata fa. In an ce a'a ba bayin ba ne, amma awani, an gane, tashbihi ne baligi in ka fahimci karatun. Ai kal awani, kamar bayi suke. Ai kaga tashbihi ne baligi malam. A wajen me? A wajen yi wa ainihin mazajen su hidima a gidan mazajen su. Dan da ya ce fa innahunna awanin indakum, malam, tashbihi ne baligi idan ka fahimta. Ai kamar bayi suke. Yace wala raiba, babu kokonto, annan nikaha, kaga aure, nau'un min riqi, wani nau'i ne na bauta. Kaji ba, shi ma ya shekara ya kai 1000 da mutuwa, bawan Allah nan. Amma yanzu ga suna cewa ai aure ba bauta ba ne, ai aure ba nau'un min riqi. Yace kama qala ba'd salafi, kamar yadda wasu daga cikin magabata manya manyan malamai, sabbai kenan da shauransu, ya ce annikahu riqun, ya ce aure bauta ne, aikan riki kamar bauta ne. Da Allah kuna ganewa a nan wajen tashbihi ne baligi malam. Annikahu riqun, aure bauta ne. Fal yanzur ahadukum, magabaci ne ya ce lalle ɗayan ku zai aure da yasa ya ringa nazarin inda man yuraqu karimato, inda zai kai yasa ta yi bauta, ka san wanda zaka bawa, ka ringa bawa mai tsoron Allah, an gane, mai kyawawan halaye. In ba ka bai ta can su malam, an gane ko ya wulaƙanta ta, ya kaskanta ta. Sai yasa aure riqon, wani babban malami ne a magabatan mu, magabata ya faɗa, ya ce dan haka rinka lalibe, an gane, fal yanzur ahadukum man yuraqu karimatuhu, yassa mai mutunci, mai karamci a wajensa, ya san ina inda zai kai ta bauta. Da Allah ku ji su duk sun yarda da wannan maganar. Sai ce to wala ya hafa kenan. Yanzu kaga a nan wajen ba zai koya ba alal munsifi, ga wanda yake mai adalci, wanda ya ji duk bayanan nan, arrajihu min al mazhabaini, ya san wace mazhaba ce a mazhaban nan guda biyu ta farin jayi, wal aqwa min ad dalilaini, ya duk mai adalci yayi nazari wace ƙungiya ce a cikin ƙungiyoyin nan guda biyu tafi ƙarfin dalili. Inta haka kalam Ibn Qayyim, ya ce na gama ma tsakuran zancen Ibn Qayyim, an gane, ya ce to ni ma bari in ce wani abu. Aljami'a fallahu anhu kenan, ko bari mu karasa, mun kusa karasawa, an gane. Yace ni ma zan tsakure. Yace hadha allazi zakarahu Ibn al-Qayyim, abun nan da Ibn Qayyim ya ambata, tahqiqun nafisun jiddan. Yace gaskiya tahqiqi ne da ake so malam, mai kyau, gangariya mai kyau malam. Domin me? Faqad zahara lana, yanzu ya bayyana gare mu, wata bayyana ko wata baha, ya bayyana kuru-kuru, annal mazhaba la awwala, ita ce ai mazhaba ta farko kenan wacce ta ce wajiba ko, wa huwa wujubu khidmatil mar'ati zawjaha, shine wajabcin mace ta wa mai gidanta hidima, huwa rajihu, shine mai rinjaye. Ai ya bayyana gare mu yanzu, ko ba haka ba ne malam? Yace shine mai rinjaye saboda me? Liquwwati dalilihi, saboda ƙarfin dalilinsa, li'annahu al-ma'ruf, domin shine sananne malam, shine sananne fi zalikal waqti, a wancan lokaci, allazi nazala fihi qawluhu ta'ala, lokacin da aka saukar da aya alqur'ani da Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, shine sananne. Shi kuma Allah cewa i abin da ya zama a al'adance wajibi ne akan maza, Ko shine ne me? Shine ne yin hidima, ko su je su yo cefane, su baki matsugunni, su yi menene. To kuma walahunna, su ma mata, an gane, wajibi ne akan su na irin wannan hidimar da me, an gane, da maza suke musu, amma bil ma'ruf, abinda aka saba yi a wannan rayuwar, a wannan garin na al'ada, an gane, su ma mata haka ne. Shine nan malam yake kwalkwale mana bayani, yace a zamanin Annabi haka ake, domin gashi kuwa ga ganar Fatima, ko ba haka bane? Ga Asma'u duk mun ji, amma akwai inda shari'a ta ce a'a, kar su ƙara yi. Tun anan ya kamata ya jawabi. Yace fa wajaba Allahu alaiha, abinda Allah ya wajabta wa ya mace, an taltazima, ta lazamci, bima huwa ma'rufin inda nasi, abinda yake sananne a wajen mutane a wannan lokacin. Wa qad dabbaqa nisa'ul asr al-awwal, yace matan zamanin farko, min sahabiyati, na sahabbai, mata sahabbai sun dabbaka wannan umarni, kai wa gairuhunna, da wasu ma da suka biyo bayan su, ala anfusihinna, sun dabbaka ma duliba minhunna, abinda aka nema daga wajen su, fil ayatil karima, a wannan aya da Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma, sun dabbaka. Na Fatima ta dabbaka, dan hannunta har fashewa yake, an ce ta darare a gidanta, kai ta nema ma a taimaka mata, Annabi ce ba za a baki ba. An gane, kuskure ne yanzu malam, kawai ka je ka samu mata wani bawa, wani baiwa ta ringa kulan mata, wani katon bawa malam, katon dan dodo, wai shi ya kawo mata gida, shi yake mata girki, ya ta lalata da ita malam. Ba ma wai mace ba fa, ba ma mace ba, billahi zai akwai sa da dama da ce ba ta buƙatar mace, saboda kada ya kalle ta ya ce yana so, shi ma kuma akwai fitina din. An gane, kada ya rinka bibiye ta da dare yana lalata da ita a tarakarta. Da Allah ana gane ya ce namiji za a kawo, shi kuma yana bayar da ya rinka lalata da ita. An gane, su rinka tafawa, an gane, ya rinka rungumarta, an gane, duk ga wani wace irin kazanta ce kuke ya ku bayin Allah, kuma wayoyin musulmai, saboda an saba wa Allah. Yace kama ta kaddama anifan, kamar yadda ya gabata fi qissati Fatima, yanzu ba ga ma kisan na Fatima wa Asma, yanzu ba ga ma kisan na Asma'u. Duk hidiman nan ba inda Annabi ya ce kai ya kuke sa mata hidima, ai ba wajibi ne akan su, wallan na ta fito ta yi ma ingirici ma, ta fita ta yi ciwo ma ciyawar dokin kama, ta zo tiken dokin ka ta share, ta zuba ciyawa, wannan ya ba wajibin ta bane. Ina Annabi ya faɗa? Duk sun san haka yake a wannan lokaci, kuma Allah da ya faɗa haka suka ɗabbaka. Don haka yace fa ta'ammalu bil insafi, ka kalli wannan karatun malam da adalci kai ma, wa khala anka riqatat taqlidi, ka cire igiyar nan ta taqlidi, ka ce ai Imamu Malik ya ce wajibi ne, ba wajibi bane, wannan taqlidanci ne, ba yi da hujja malam. Ai Imamu Shafi'i ya faɗa, ba yanzu muka faɗa ba, ai Abu Hanifa ya ce ba wajibi bane, ka cire wannan taqlidanci ne malam, ba su da hujja. Waɗannan wanda suka ce wajibin sun fi su hujja. Fa innahu hujjatul balidi, domin ita ce hujjar daƙiƙi wanda ba zai tsaya ya tsayi ba ya fahimci karatu. Hujjar daƙiƙi kawai ya ce a mu mun tarar Imam Malik ga abin da ya ce, mu mun tarar ga abin da wani ya faɗa, baka bincika ba wani hujja suka kawo. Hujjar duk da suka kawo yanzu yanzu nan duk muka bi ta, duk hujjar da suka kawo malam, in dai wannan ce sai ka ce an zalunci ɗan namiji. In dai dan jin daɗin da zaka yi da ya mace ne, to ya mace an kawo ta tafi ka jin daɗi. Kaga ba hujja kuwa, ba aya ba hadisi, su hujjar da suka bayar kenan kawai, cewa ai kawai ana aure ne don a ji daɗi, don ka ji daɗi da ita. To in dai don ka ji daɗi da ita ne, tafi ka jin daɗi, kuma jin daɗin nan tarayya aka yi. To tunda tarayya aka yi, lallai ta yi hidimar gida, kai kuma ka yi hidimar waje na kawo abinci. Amma in ba za ta yi hidimar gida ba, kai ma ba za ka kawo abinci ba, kai ma ba hidimar da za ka yi. Shine ka'ida, haka yake ma'rufan a zamanin Annabi. Malam ya ce fa innahu hujjatul balidi, shine hujjar daqiqi, wa malja'ul anidi, shine mafakar kangararre mai tsaurin kai, mai ja da musu. Da an magana ya ce ai mun wala wani ya faɗa, ba ruwansa da bin diddigin hujjojin. Gashi yanzu ka ji hujjojin dai, wannan ba ta yi hujja ba, ce gashi har sai na faɗi ma ta nemi a sauƙaƙe mata, amma Annabi ya ce ba zan baki ba. Kuma ya gani ƙuru-ƙuru a kan hanya, ya tare Asma'u ta ɗauko a kanta, inda har sai na Zubairu ya rinka cewa wallahi ni ɗauko abin nan akan ki shafi mu yafi damina. Da ya da Annabi sai zan rage miki hanya, ta ce ta ji nauyi, ta ce wallahi na ji nauyi saboda na san sai da na Zubairu yana da kishi, kanin Annabi ne ba. Annabi zai rago mar, zai rago wa matarsa, ita ma kuma annabinta ne, dan ya rago mata ba laifi bane. Ya ɗauko ta akan raƙumi, amma ta yadda, ta ce saboda kishin mijina. Sai za ka wani ƙato a banza gashi nan ki makale mu a jikin adaidaita sahu, a jikin adaidaita sahu fa, a gaba fa, a gaba fa, sai ta makale mar, nan ma mata su makale mar. Mana duk ina mutunci. Annabi fa annabinta ne, An gane, wan mijinta ne ya ce zan rage miki hanya, ta ce a, ta ce wallahi ba wani abu ne ya hana ni, kishin sai na Zubairu na tuna. Da take ga Zubairu ya ce wallahi ni kuma ɗauko abin da yake a kanki na ya fi damina, saboda shi ma mai karamci ne, ba yadda zai ne, talauci ne ya dame shi. Ya ce da ina da yadda zan na samu miki bawa da zai rinka rage miki aiki, wannan ba laifi ba ne, amma a san wajibi ne a kanta kawai. Da Allah ana ganewa, ta san wajibi ne a kanta. In ka taya ta, da annabi yana yi. Karatun nan muna yin sa a nan turba. Wahalhalun gidan kuma kai kuma in ka shiga ka taya ta, girkin ka taya ta, wanke wanken ka taya ta, amma ba wajibi ne akan ka ba, wajibi ne akan ta. Kai kuma dan ka taya ta shine karamci a gare ka. Yanzu muka karatun, muna yin karatun ko a nan turba ko muna cikin karatun ma, haka ne ko malamai? To shine abin da ake buƙata, amma ta san wajibi ne akan ta. An gane, kowa ya san wajibi ne akan ta. Taimako kai kuma da zaka yi ana buƙata wannan. An gane, inda hali, in ba hali ka fita kawai ka ƙyale ta, Allah zai taimake ta. Saboda ana gayyata kaza ka je karatu, ana gayyata kaza ka tafi nemo abinci, ana gayyata kaza ka yi abu, ya ga wannan aikin. To ne ƙarshen wannan tsakuri malam da ya shi ma nasa ya tsakura. Da Allah ya kun ga yana da muhimmanci, hasatan irin wannan zamani da mafi yawan kwakwalan mutane, an gane, da matan mafi yawa kawai tunanin da suke yi su kawai kamar wata alfarma suke mana don suna wannan hidimar a gidajen mazajensu. Ba lalle ba ne fa, don haka za a buga ƙirji a gaya maka malam, a ringa ba gadara ana gaya ma malam. An gane, ya kamata duk irin wannan karatun ana koya musu malam. Sai yasa yanzu yake da ke bukatun kafin aure a tara maza a yi musu samina, a tara mata a yi musu samina, ko a tara su gaba ɗaya duk a yi musu, a ringa koya musu, a ringa gaya musu yarara Allah. Malam gashi wannan karatu sama da shekara 1000 wannan karatu aka ɗauko malam, duk malaman nan suka yi jawabin nan malam. An gane, amma yanzu kwakwale malam an wanke musu shi, an fitar, sai sa auren baya albarka malam. Ita ba za ta yi hidima ba, tana jin kamar alfarma ta ma, ita ba za ta yi ba, kaza kaza. A wannan sai Allah ya kwafe albarkar. An gane, yaka duk gaba ɗaya ka tsane ta, ba ka ƙaunar ta malam, saboda mai ita ma kwata kwata duk abin da za ta yi ta yi dan Allah, na wajibin ta ba ta yi. Kai ma yaka ji gaba ɗaya ta fita daga ranka, sai aure ya zama ba albarka, a yafi ƴaƴayen ba tarbiyya. An gane, ai ta shan wahala, ƙarshe ya sake ta. Din me yasa? Rashin biyayya ga Allah ne, rashin sanin ka'idar addinin Allah ne. Allah ka datar da mu. Lalle a nan za mu yi tsayawa ko idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. An kiyaye da ke ko akwai asaru da ya kawo gashi nan, wafil babi an Ubayy bin Ka'ab wa Ka'ab bin Ujrata. Akwai kuma asaru na sahabbai ma akan dai wannan hadisi na zaburar da mu akan zaka aure ka aure budurwa. In Allah da ina ganin gobe za mu dora da shi, sai mu tayi sabon babi. Allah ya sa mu dace. Me kace? Sai sati mai zuwa, yau Laraba kenan ba ko? Allah sarki, kaji ko ma kura gobe mu dora a mu bari da ya sati mai zuwa. Allah ya sa masa albarka. Eh, ba lokaci akan dai da yake, Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Ai Allah ya wato yau Laraba ko? To Allah ya datar da mu, Allah ya ji wancan lamarin mu. Jama'a, ga dai abokin mu ko abokin zaman mu nan Sharani jiya ya rasu, wanda shi ma bai fi kwana 9 da jiyar ba. An gane, to duk wannan yana da kyau ana yin irin waɗannan abubuwa a unguwanni ne don a rinƙa mana wa'azi. Amma ba a nesa can ka ji labari ba, gashi a kusa da kai ya zo. Dan uwanka yau bai fi sati guda ba. An gane, wani sa a sa'in zai kwanta bacci, gobe ka ji an ce ya mutu. Da irin wannan rasuwa ake ta yi. An gane ko, bai fi kwana 9 ba malam, kaga bawan Allah can da abokin zaman su ne, kullum a wajen su zai je ga ya zauna yana zama. Amma yau aka ce kwana 9 jiya da jiyar tasa da kai shi asibiti, shikenan malam ya rasu. An gane, yanzu haka kuma akwai dan uwan mu shi ma abokin mu aminin mu. An gane, shi Umar shi ma yana can a kwance malam, ko magana baya yi malam, baya gane kowa shi ma. Shi ma ba mu sani ba, Allah zai raya shi zai tafi, to Allah ya sauƙaƙa masa. Ai taima addu'a Allah ya sauƙaƙa masa, Allah ka yaye masa. Suna nan kuma ka je asibitin malam, na rantse da Allah duk irin wannan lalura ce malam. Ana ta ainihin jan hannun wani, ko jiya ma da muka je ana ta jan kafarsa, a nemi training, duk irin waɗannan lalura ne suna nan a asibiti malam, a kwance malam. An gane ko? To mu ƙara koma ga Allah, mu ƙara lallasar Ubangiji. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah mun tuba. Wa alaikum assalam. Allah mun tuba ka yafe mana, Allah mun tuba ka yafe mana. Ina jin ka. Ban ji ba.
Wata azkar na kwanciya ko iya shi kaɗai za ka iya na wannan tasbihin ko kuma sai ka haɗa da kwanciya?
Ha, shi wannan din kaga an lakanta mana shi daban ne, cewa za ka akwai wani da annabi ya lakanta mana, ina ganin ka rinka haɗawa da shi yana da kyau, wanda annabi ya ce a duk sallah kai subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Da yake cewa hasalata ne, halaye guda biyu, duk wanda ya lazamce su dan aljanna ne. Amma fa annabi ya ce kalilan ne masu yi, kalilan ne masu yi. Shine duk sallah kai subhanallahi 10, Allahu akbar 10, Allah alhamdulillahi 10. Idan ka zo kuma kwanciya, ina fata an gane, sai kai me?
Sai kai subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Yana da kyau ka ringa wancan din, domin Allah zai baka lada 2500, 2500 a wannan wunin. Annabi ya ce wane ne zai aikata aikin lada 2500? Haka annabi ya ce. Annabi ya ce a cikin ku yanzu ku kasa yin aikin lada 2500 a wuni, tsakanin wuni da dare. Suka ce Rasulullah, wa zai iya? Wa zai iya wannan? Sai annabi ya ce duk wanda zai subhanallahi 10 a gurbin sallah, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10, shine ɗabi'a ta farko. Ɗabi'a ta biyu, in ka zo bacci, ka ga in ka haɗa wannan ba ya ka samu wannan falalar ba. Ga wannan falala daman da annabi ya lakanta mana a kai magidanci, a keke ma mata aure, annabi ya lakanta mana lalle mu rinka yi. To kuma a wata ruwa ya riga shi ya lakanta mana wancan. To ina ganin a haɗa ɗin zai fi, kamar yadda malam yake nusatar da mu, yake tunasantar da mu. A duk sallah, an gane, bayan kayi 33 uku ɗin ma, to ka ware kuma kai wannan goma goma. Shi wannan goma goma na wancan falalan ne da kake so ka samu lada 2500 a wuni. Da daddare kuma in ka zo, annabi ya ce amma fa kaɗan ne masu yi. Aka ce me isa? Ya ce wallahi in ka zo baccin sai shaidan ya zo. Mafi yawa ba sa iya yi, sai shaidan ya zo ya hana kamalan ka yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Allah ka yafe mana. Jama'a me yawaita yi. Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu. Ya Ubangiji, marasa lafiyar mu wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka inganta lafiyar mu, ya Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka tsare mu kowace irin fitina, Allah ka tsare mu kowace irin fitina. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-ada'i. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم إنا نسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم هون علينا، اللهم هون علينا، اللهم هون علينا، اللهم هون علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رحمة.